Malam Salih Ali Sheikh ya ce a wannan zamanin da muke ciki, rubbama tarawna, la'alla za ku iya ganin, ya ce wataƙila za ku ga anna kathirin, cewa da yawa daga cikin mutane, asa'u dhannan bil ilmi, suna munana zato ga ilimi, mana ilimin addini suna da wani mummunan zato a kansa. A zamanin yanzu ya ce kana samun mutanen da suna da wani mummunan zato ma akan ilimi, min jihatin, ta wani ɓangare. Yace bal min jihat, kai ba ta jiha ɓangare ɗaya ba, a bangarori da yawa za ga mutane suna da wani mummunan zato akan ilimi, musamman kuma ilimin addini. Tunda dama zancensa muke yanzu, zancen sanin Allah da girman Allah da tauhidi. Wani bai ɗauki wannan ilimin wanda yake da wata ƙimar da ya kamata a je a koye shi ba. Sai ce asa'u zannan bil ilmi, sun munana zato ga ilimi, a fi zanni ba'dihim, saboda zaton da wasu daga cikinsu suke yi, annal ilma, cewa shi ilimi, la fa'idata marjuwatan minhu, babu wata fa'ida da ake fatan samu daga gare shi. Su suna ganin ba shi da wani, kamar da a zamanin suke cewa ilimin addini in ka je kai shi baka da future, haka ake cewa aiko. Saboda mafi yawan mutane a zamanin yanzu abin da suke kallo a maganar meal ticket ni haka nake kiransa, meal ticket suke kallo, ba ticket ɗin shiga aljanna ba. Ma'ana me za ka yi ka samu aiki, ka riƙe kanka, ka yi aure, ka yi ‘ya'ya, ka zauna lafiya. Ai shi ne da zancen duk mai karatu ya nemi aiki galibi. Haka idan ka zo lokacin da wani ke baka shawara akan kariya, me za ka yi? Ka ce to ina son karanci addinin musulunci. A to in kai kuma me za ka zo ka zama? Ko ba ka ba ne? Me za ka zo ka zama? Zai ce ga wannan ya zama injiniya, wannan ya zama dokta, wannan ya zama. To abin da malami ke nufi a nan kenan. Yace mutane da yawa suna da mummunan zato akan harkar ilimi. Su sun ɗauka shi ba shi da wani amfani da zai a wata rayuwa. Ko da yana da amfanin, za su ce ai in dai wasu sun yi to ai ka bar su su yi, kai ka tsaya nan ka je ka nemi abin da za ka ci. Wannan bai hana wanda ya karatun addini shi ma zai nemi abin da zai ci. To amma saboda yadda mafhumin ilimi da kuma malami yake a gunmu, shi da irin tunanin da muke yi, ko ba haka ba ne? A fahimtar mu malami aka ce malami to ko sana'a kada yayi sai ya zauna. Kamar yadda kun dubi lokal rayuwar mu dai, ai haka ake. In aka ce mutum malami to shikenan yana zaune, a je raɗin suna a kawo kuɗin abin da ake bayarwa a ranar suna, ɗaurin aure a kawo kuɗin malamai. In za a yanka da ba, in za a yanka ko kaza za a yanka sai mun kai gidan liman. Haka ake da ko kowa tsoro yake. Matan gida sai a ce mata wai ba sa yanka saboda komai za to in kuma aka zo aka yi fige za a ɗan ɓararraka ko kai ne sai a yar abin nan yar langa sai aka gidan wanda ya yanka. Waɗannan abubuwan ba mu san lokacin suka yi tasiri suka shiga jikinmu, ya zama cewa malamai ba su da kima idanmu ba. Shi malami ba a yadda a gan shi a kasuwa ba, wai ba zai kasuwanci ba, ba zai nemi kuma wani aiki da zai samu abinci ba. Duk abin da zai ce a ya malam kuma a nan. Shi yasa sai a ɗauki malaman kamar wasu dodanni. Asali abin da suke kawai sai idan ba kan lafiya ko kana wani abu ka ce da mayu da menene sai ka je gunsu, ko kana son aiki ko kana son ka tabbata wani hali da kake so sai a je gun malami sai ma aiki. Abin da suke ce ma aiki. Wannan a al'adar mu fa ita ta rusa harkar malami, duk saboda rashin muhimmancin ko sanin muhimmancin shi kansa ilimin ne, da cewa yana da wani role da zai playing a rayuwa. Shi malami akwai abin da zai yi, kuma ilimin addini ba iya duniyar ake kallonsa ba. Domin ko ba komai duk abin da kake yi, in injiniya ne kai, in likita ne kai, in menene, ko me kake yi a rayuwarka, to kana buƙatar ilimin addini ko baka buƙata? Dole ne zaka koyar da zaka yi alwala, ka yi tsarki. Babban abu ma kafin alwala da tsarki, ka san Allah, ka san Allah, ka san harkar ilimin nan na tauhidi. Shi kuma wannan ba zaɓi ba ne da ganin dama, tilas ne sai ka san shi. Wanda ya je ga Allah bai san tauhidin ba, har ya faɗa wani kwari ya je bauta wani wanda ba Allah ba, in ya zo ran tashin alkiyama Allah tambaye shi, kai ya aka ka faɗa wannan yanayi? Zai kafa hujja da cewa ai shi babansa iya makarantar boko ya sa shi, da haka tarbiyyarsa ta boko ce har ya mutu bai san komai ba. Haka.
Kaga ba za a karɓi wannan ba. Tun da ya yarda da la ilaha illallah, to agreement ne, contract ya kulla tsakaninsa da Allah, zai san Allah kuma zai bauta masa. Daga ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to shikenan ka lazimci musulunci. Dole ne ka koye shi, dole ne ka san me yake tafe da shi, dole ka san saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shi da alaka da specialization, cewa fili kaza nan na ƙware. Wannan ko me kake yi tilas ka san wannan. To mutum ya ware kuma ya san abun ma dan shi ma ya ƙara koya wa wasu, a samu irin wannan adadin mutanen da yawa, akwai buƙatarsa. Allah maɗauki ya ƙara mana fahimta ne.